Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah cikin ikonsa da yardarsa ya ƙara ara mana lokaci da dama na ƙara saduwanmu da ku, a inda insha Allahu a yau za mu ba da wasu asraru ne na Suratul Ikhlas, ma'ana ƙul huwallahu kenan. Sai dai guda 10 muke da shi wanda yanzu muke so mu bayar, amma idan ka ji ƙila abin da kake nema ko kake so baya ciki, za ka iya ka yi mana magana, mu kuma insha Allahu rabbi sai mu duba mu ga aikin da za ka yi ko kuma wuridin da za ka yi a kan Suratul Ikhlas, wanda insha Allahu buƙatun naka za su biya. Sai kai mana magana a comment section, mu kuma insha Allahu za mu baka amsa da yardar Allah. Za mu fara ne ga mai neman mulki ko kuma matsayi, ko kuma in ce wani kujera haka ko a ofis ko kuma wani abu makamancin haka. To sai ya yi wuridin Suratul Ikhlas, ma'ana ƙul huwallahu, ƙafa 124,000. Ana so ka haɗa wannan adadin ne a cikin kwana 14, ko ka yi ko kuma ka saka a yi maka, duk ɗaya ne. Idan an gama a samu rago, farar rago kenan, sai a yanka a yi sadaka da namansa kai. So insha Allahu wannan kujera da kake nema ko kuma wannan matsayi da kake nema, insha Allahu za ka same shi. Sai abu na biyu shine, idan kana da wani wanda yake da ciwon taɓin hankali, ma'ana kamar hauka kenan, to shi ma ana rubuta Suratul Ikhlas, ma'ana ƙul huwallahu, ƙafa 12,000 a cikin kwana 3 ake so a haɗa wannan adadin. Rubuta shi ake ƙafa 12,000 a cikin kwana 3 ake so a rubuta. Idan aka rubuta wannan sai a bashi ko a bata tana sha, kuma ana yayyafa masa a jiki har na wasu lokuta. To insha Allahu rabbi za ga hankalinsa zai fara dawowa. Sai kuma mace mai fama da ciwon ciki, kowane irin ciwon ciki ne, idan kina fama da ciwon ciki, insha Allahu ki yi wannan, da yardar Allah za ki samu sauƙi daga wannan ciwon cikin da kike fama da shi. Za ki sa ne a rubuta miki Suratul Ikhlas ƙafa 77, a rubuta miki ƙafa 77. Sannan idan an wanke sai ki nema toka, toka na murhu amma wanda yake da zafi, sai ki barbaɗa a ciki, ki garwaya ki sha. Insha Allahu wannan ciwon cikin naki za ki samu sauƙi daga shi. Sai abu na gaba, masu neman aure, walau namiji ko mace, ita ma za ta saka a rubuta mata ƙul huwallahu. Wannan wuridinsa ake yi, ko ki yi ko ki saka a miki, ko kuma ka yi ko ka saka a maka, ƙafa 50, 50,000, afuwan, ƙafa 50,000 ake yin wuridinsa. Idan ana so kuma a yi shi ne a cikin kwana 7, sannan a yi sadaka da abin da ya sawwaƙa. Ma'ana idan namiji ne, Allah zai buɗa maka hanyoyin samu da za ka samu ka yi. Sannan idan mace ce kuma, to Allah zai kawo miki masoya ta inda ba kya zato. Ƙafa 50,000 ake yi a cikin kwana 7, sannan a yi sadaka da duk abin da ya sawwaƙa. Sai kuma abu na gaba shine masu fama da ciwon ido. Idan kana fama da ciwon ido, ana rubuta ƙul huwallahu ƙafa 77, a wanke a sha, sannan a rage ɗan ragowa a ci, sai a ɗan saka a cikin idon. To shi ma ana samun sauƙi daga wannan ciwo insha Allahu rabbi. Sannan Abu na gaba shine kamar kiranye kenan. Idan kana da ɗan uwa wanda ya bar gida shiru ba labarinsa ba kuma ya ƙi ya dawo gida, kuma ka tabbata yana raye, to za ka iya kai wannan aikin, insha Allahu Rabbi zai dawo gida. Idan an tabbata yana raye kenan. To sai a yi wuridin ƙafa, a yi wuridin ƙul huwallahu ƙafa 4414 duk dare har na tsawon kwana 12 kenan. Duk da daddare ne ake farawa, ana yin wannan 4414 na tsawon kwana 12 insha Allahu Rabbi, wanda in an gama sai a roƙi Allah, Allah ya dawo da shi. Insha Allahu Allah zai dawo da shi cikin ƙoshin lafiya. Sai abu na gaba shine mace mai kwantaccen ciki. To sai a rubuta mata ƙul huwallahu ƙafa 3333, sai a wanke, ana wanke shi ne kuma da ruwan zuma, afwan, da ruwan zamzam. Ana wanke shi da ruwan zamzam. Idan an wanke shi da ruwan zamzam, sannan a tofa suratul Yasin ƙafa 41, sai ta sha, za ta dinga sha kenan. Za ta shanye wannan rubutun a lokaci ɗaya. Ma'ana lokacin da aka gama sai a bata ta shanye duka. Idan kuma an wanke da yawa, to za ta iya ta sha sau biyu. Idan da safe ne sai ta sha da safe, can da daddare sai ta ƙara shanye sauran. Idan kuma da daddare aka bata sai ta sha da daddaren, da safe kuma sai ta ƙarasa sauran. Mace mai fama da ciwon kwantaccen ciki kenan, shi ma ciwo ne za a ce. To ga 'yan kasuwa masu neman buɗi, insha Allahu idan an yi wannan ana samu. A rubuta ƙul huwallahu ƙafa 12,000 a rana ɗaya ake so a yi. So wannan za ka nemo almajirai kenan da ɗan dama. A wanke da ruwan zamzam mai yawa, sai a saka zuma farar saƙa ana sha duk bayan sallan asuba har na tsawon kwana 12. Insha Allahu za a yi farin ciki. Sai kuma domin samun lafiya. Idan baka da lafiya, ana rubuta ƙul huwallahu ƙafa 101 a allo, a wanke da ruwan zamzam shi ma mai yawa. Ana wanke da ruwan zamzam mai yawa ake wankewa kenan. Ana sha duk bayan sallan asuba shi ma. Kowane irin ciwo ne, insha Allahu za ka samu sauƙi daga wannan ciwo. Sai kuma domin biyan buƙata, kowace irin buƙata ce komai girmanta, ka ɗau wannan sirrin, insha Allahu za ka yi farin ciki kai ma. Ana wuridin ƙul huwallahu ƙafa 36,000 a cikin kwana 3. Bayan an gama a yi sadaka da ƙuli-ƙuli, ma'ana ƙarago kenan a Hausar wasu, mai yawa. To insha Allahu buƙatanka za ta biya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan za mu tsaya kamar yadda muka faɗa, idan kana da wata buƙata wanda kake so kuma ka aiki da suratul Ikhlas, ƙul huwallahu kenan, kuma ba mu faɗe shi ba a nan, to ka iya mana magana a comment section. Mu kuma insha Allahu da yardar Allah za mu amsa maka, za mu ba ka aikin da za ka yi. Idan ayyukan suna da yawa, ba zai yiwu ko kuma in ce ba za mu samu damar yinsa ba a lokaci ɗaya. Mun gode, mun gode.